Aure dai yana ɗaya daga cikin ibadojin da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaura akan bayinsa, kuma ta hanyar auren ne akan samu zuri'a nagari. To biyo bayan yawan matsalolin da ake samu a gidajen aure tare da yawan saki, wasu al'umman sun yi nuni da cewa daga cikin dalilan da ke haifar da wannan matsalan akwai rashin bincike kafin aure. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye muka garzaya wurin ɗaya daga cikin uwa mai suna Malama Talatu Inuwa, wacce ta mana ƙarin bayani akan illar rashin bincike kafin aure.
Wannan maganan haka yake, ni ma haka nake ganin abin. Saboda me yasa na ce maka haka? Yanayin iyaye yanzu, more especially iyaye mata, kwaɗayi ya musu yawa. Kaga dai farko idan saurayi ya ga yarinya yana so, idan har ya san yarinyar nan tana da tarbiyya na gari, ta fito gidan tarbiyya, ba zai same ta dangas akan titi kawai ce yana son ta ba. Ya kamata ya bi sharuɗan musulunci yanda musulunci ya ce a nemi aure. Zai turo magabatansa gidansu a nema mishi izinin neman aurenta. Su kuma iyaye za su ba shi lokaci, za su ba da lokaci su ce za su yi bincike a kan shi. Ba wai dare za su ce bincike ba ne, a'a, za su ce bayan sati 2 za mu neme ta, za mu nemi mutum ko sati 1. To daga nan iyaye za su yi bincike. Shin wannan da ya zo yake son neman auren, yake neman izinin neman auren yanmu, ya rikon addininsa yake, ya mu'amalansa da mutane, shin daga gidan mutunci ya fito ko ba daga gidan mutunci ya fito ba, yana da sana'an da zai riƙe ta ko bai da sana'an da zai riƙe ta? Abun dubawa kenan. Kaga idan aka duba wa'annan qualities din, kar a duba da me ya zo, a'a, ba wannan ne abin da ya kamata a duba ba. Za a duba mu'amalansa da addininsa da yanayin gidan da ya fito, da kuma yana da sana'an da zai riƙe ta ko bai da sana'an da zai riƙe ta. Amma gaba ɗaya yanzu an ije wannan a gefe, ba a amfani da wannan, kawai da me ka zo. Har wasu iyayen kan ce a je a duba a mota, a mai kafa huɗu ya zo ko a mai kafa biyu, ma'ana ya zo a mota ne ko a keke ko a mashin, amin. To idan an kowane lokaci za a dinga duba wa'annan, to matsalolin aure yanzu ma aka so ma samu.
Daga bisani muka garzaya cikin gari inda muka ji ta bakin al'umma akan illar rashin bincike kafin aure.
Kamar yanzu yawanci mata gaskiya su ba binciken ba ne abin da yake damun su, just kawai suna son miji mai kyau, mai kuɗi, kawai classic guy dai, in sun gan shi haka da babbar riga da waye da waye da mota, su da think cewa wannan shine mijin da suke nema, shine mutum na gari ko ya sun sa Hausa ne, ban gane ba dai. So shine ba wai za su zauna a bincike ba first.
Sunana Amin Ɗanlami. Yana da kyau matasa, musamman na wannan lokaci yanzu, su duba su san ina za su nemo wa 'ya'yansu uwa ta gari. Saboda haka su bincika su sami yarinya mai tarbiyya, mai ilimi. Hatta environment ma za ka duba ga wuraren da ya dace a ce ka je ka nemi aure saboda ka zauna da ita lafiya. Wasu za ka ga an aure su ko da tarbiyyar dai bata kai ba, amma kai kuma za ka ƙara taimakawa wajen samun mata da tarbiyya.
An tsananta bincike a kan shi, amma daga zarar mutum ya zo da babban mota sai ka ji an ce wannan mutumin kirki ne. To ta wani ɓangare za a bi a bincika? Kuɗi ne ko dai akwai wasu hanyoyin da za a bi don a yi wannan binciken?
Eh, gaskiya ne, yawancin iyaye akwai waɗannan masu kwaɗayi. Za ka ga da zarar ka zo ka faka, za a tambayi ma cewa wannan ita ce kai ne ka zo. Don zan iya baka misali da kaina. Akwai lokacin da muka je narka abokina zai nemi wata yarinya. Abun kunya, abun ban dariya, sai ita yaye yarinya take tambayan wai cewa kai ne kake son yarinya? Na cewa abokina ne. To daga nan sai na ga sun canza fuska. To wannan ya nuna cewa lallai wa'annan makwaɗaita ne. Kuma daga nan na ba wannan abokina shawara cewa wa'annan mutane ya ƙyale su, saboda ba alama ba dai mutane masu kirki ba ne. Wannan shine.
Sunana Rabi'atu Kabir Hassan. Wani ma sosai ana shiga maganan aure kuma alhalin ƙarya ne. To dan Allah dan Annabi, kai ma kana da ƙanwa, kuma ba za ka so wani abu ya faru da ƙanwarka ba. To don haka kakka cutar da 'yar wani ko ƙanwar wani ko yayar wani. Don Allah dan Annabi, iyayenmu su yi ƙoƙari akan irin wannan bincike, don aure rayuwa ce, shine rayuwan da za a ce kamar ma shine dai rayuwan. Saboda ba wai zuwa za ka yi ka dawo ba, ka tafi ne na dindindin.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Ta da na kansu soyayya ita ce ta zama silar aure.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.